Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Gudu take yi sosai, fatan ta ɗaya ta isa gida, da alama daga makaranta take, don yunifom ne a jikinta. Shiga gidan ta yi tana faman sauke ajiyar zuciya. Da sauri ta ɗauki buta ta shiga bayi. Wata dattijuwa ce ta fito daga wani ƙaramin kicin, tana cewa, yanzu haka 'yar banzan yarinyar nan ce ta shigo da gudu, kamar. Maganar ta ne ya katse lokacin da ta fito. Kallonta ta yi ta ce, Dija, Allah ya shirye ki, daman na san ke ce za ki shigo haka. Yarinyar da aka kira Dija ta riƙe ƙugu ta ce, amin, shirya ta addinin Musulunci, ta yi fari da ido. Tsaki tsohuwar ta ja ta ce, idan kin gama rangwaɗa, sai ki wuce ki ɗauki abincin ki ci. Dija ta ce, tabɗi, ai ina, yanzu gidan su Lantana zan je, ta yi gulma na in ji Mero, don haka dole in je in yi maganinta. Tsohuwar ta ce, kai wannan yarinya akwai jarabar tsiya, wuce ki cire kayan makarantar tukunna. Tsaki ta yi ta ce, ke fa inna kin cika takura. Tana faɗin hakan ta yi waje da gudu. Dan daman fitsari ne ya matse ta, shi yasa ta dawo gidan. Salati inna ta yi tana cewa, Allah ya shirye ki Dija. Gidan su Lantana Dija ta nufa, tana zuwa ta aiki wani yaro ya kira ta. Lantana na fitowa Dija ta cakumi wuyan rigarta. Ta ce, wa na kama, magulmaciya kawai. To Mera ta faɗa min gulmar da kika yi. Zaro ido Lantana ta yi tana haɗiye yawu da ƙyar ta hau rantsuwa akan ba ita ba ce, dan ta san halin Dija, yanzu sai ta yi mata duka, gashi ita ba ƙarfi ba. Tsaki duk da ta yi ta ce, ki bar wani rantsuwa ne yarinya, yau sai kin gane kuranki. Ai nan ta hau kokawa da Lantana, sai dan ba suke. Lantana da ta ji azaba sai ta fara kuka tana ba ma Dija haƙuri. Amma ina, ko sauraron ta bata yi ba. Can sai ga wani mutum ya zo wucewa, nan ya daka musu tsawa. Amma Dija bata bari ba, sai da yayi magana ya ce, kai kun ci gidanku, ba magana nake muku ba. Riƙe gugu ta ce, yo ai ita ce ta fara tsokana ta, ta murguɗa baki. Ganin Dija ya sa mutumin wucewa ba tare da ya ce komai ba. Tsaki Dija ta ce, shishigi plus gaɗare is equal to bita zaizai. Ko ina ruwan shi da mu? Juya wanda za ta yi, sai ta ga ashe Lantana ta shige gida da gudu. Tsaki ta ja irin za mu haɗu ɗin nan. Gida ta koma, tana zuwa ta tarar da inna tana daka. Samun guri ta yi ta fara murza ido. Cikin fuskar tausayi ta ce, inna yunwa nake ji zan mutu. Hararar ta ta ce, to sai ki mutu in gani. Kuka ta rushe da shi da ƙarfi ta fara cewa, wayyo zan mutu, jama'a inna za ta kashe ni. Ɗaukar mafici inna ta yi ta jefa mata ta ce, rufe min baki ja'ira. Da ƙarfi ta ce, wayyo yunwa, yaya na zan mutu, ka zo ka cece ni. Miƙewa tsaye inna ta yi ta ce, yi shiru in ɗauko miki, kar ki kira min yayan nan naki. Da sauri ta miƙa mata abincin, karɓa ta yi ta fara ci. Can ta ce, kai inna ta kin iya girki fa sosai, sai dai kin cika masifa. A fusace ta ce, uwarki ce mai masifar, ki yi min shiru kar ki ishe ni to. Daidai lokacin ne wani kyakkyawan saurayi, fari ne amma ba sosai ba ya shigo gidan. Dija na ganin shi ta miƙe tsaye da sauri, ta isa gurin shi tana cewa, oyoyo yayana. Murmushi ya yi cike da ƙaunar ƙanwar tashi ya ce, oyoyo ƙanwata, menene ya same ki na ga idonki ya canja? Juyawa ta yi ta kalli inna tare da nuna ta da hannu. Cikin shagwaɓa ta ce, ga ta nan wannan innan sai da ta ga dama ta bani abinci, ta murguɗa baki. Riƙo hannunta ya yi suka zauna kan tabarma yana cewa, inna ki bar min ƙanwata ta huta please. Da sauri Dija ta ce, to kin dai ji ko tsohuwa? Dariya inna ta yi ta ce, na ji, na ji ‘'yan matan, kuma takwarata Hadiza. Ɓata fuska ta yi ta ce, yayana ka ji ta ko? Wai ni ce Hadiza. Ta fara kukan shagwaɓa. Da sauri ya fara lallashin ta yana cewa, a'a ba haka sunanki yake ba. Inna ki gyara, kin ji inna? Cikin lallashi. Murmushi inna ta yi ta ce, kai dan Allah, ƙyale na haka. Yo idan ba sunanta ba ne sunan wace ce haka? Tashi ta yi ta shige kicin don kawo mai abinci.
Fito da wani leda ya yi na tsire ya miƙa ma Dija. Karɓa ta yi ta ce, "Yaya na, Allah ya ƙara buɗi." Ya ce, "Amin ƙanwata." Inna na zaune ya miƙa mata nata. Nan ta yi godiya. Ai kuwa ya tasa Dija a gaba ya ce ai dole sai sun ci abincin tare duk da ta ci nata. Sai da suka ci tare, kusan kullum tare suke cin abincin. Washe gari da safe, Dija na gani an ci uban kwalliya irin na 'yan ƙauyen nan, duk ɗige-ɗige a fuska. Dan ɗan ƙaramin bakin nan nata ya sha jan baki har ta gefe. Sai wani rangwaɗa take yi a dole irin ta haɗu ɗin nan sosai. Kayan makaranta ta saka ta fito. Inna da ke dama koko ta ganta. Taɓe baki ta yi ta ce, "Oh ni Hadizatu, irin wannan kwalliya haka? Allah ya kyauta." Turo baki gaba ta yi ta ce, "Yo wai ina ruwanki da kwalliya ta ne, daɗin abin ma na fi ki kyau." Tuntsurewa da dariya Inna ta yi ta ce, "Wa ya ga gwaggon biri?" Ihu Dija ta yi ta ce, "Wayyo ni yaya na." Da sauri yaya ya fito daga wani ɗaki, da alama ma barci yake. Yana zuwa ya hau tambayar me ya faru. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba ga ta nan ba, wai ni ce gwaggon biri." Zaro ido ya ce, "Haba Inna, yanzu ƙanwar tawa ce kike kira haka? Ke ko gajiya ba kya yi da safe da sassafen nan zaki sa min ita kuka?" Tsaki Inna ta yi ta ce, "Na sa tan dan. Na sa tan, ka san Allah Bilal, ka fita ido na. Na gaji da irin abin da ke faruwa a kan yarinyar nan. Kullum cikin sa mutane magana take, kullum a ƙauyen nan sai ta janyo mana magana, ba ta da aikin yi sai tsokanar yara, manyan ma bata ƙyale su ba, kai kuma ka hau ka zauna kan maganar ta, to ba zai yiwu ba. A to." Kallon ƙanwar shi ya ce, "Kin ji na yayanta, zo ki karya ki tafi makaranta, kar ki kula maganar Inna da kullum baya ƙarewa." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni gaskiya yayana ba zan sha koko ba, shayi da biredi zan sha." Da sauri ya ce, "Oya, shigo ɗaki na, sai in haɗa miki. Inna, akwai ruwan zafi?" Cikin takaici ta ce, "Sai dai ka ɗora. ‘Yan gayu masu shan shayi, koko dai ya fi lafiya. Koko dai ya fi lafiya, in gaya miki yarinya." Ɗakin Bilal suka nufa, Dija ta juyo ta ce, "Eh na dai ji, ba zan sha kokon ba, ehe." Nan kuwa yayanta ya haɗa mata tea and bread mai kauri ta sha, sannan ta wuce makaranta. Duk ƙawayenta sai da ta faɗa musu tea da bread da ta karya da shi. Haka aka yi karatun, shi ma sai tsokanar 'yan aji take, tana tashi da gudu don kar su kama ta su jibga. A can wani lungu ta tsaya ta jira su Mairo, suna zuwa duk suka tuntsire da dariya. Ɗaura fuska ta yi, nan suka yi shiru cikin jin tsoronta. Nan ta ce, "Yau gonar Malam Audu za mu je, mu samo mangwaro da gwaiba." Nan dukkansu su ukun suka ce, "An gama ranki shi daɗe." Mairo, Lantana da Hansai su ne ƙawayenta. Nan suka nufi gonar, aiko sun ci sa'a ba kowa. Nan suka shiga gonar suka hau bishiya suna tsinkowa. Amma fa Dija bata hau ba don ita bata hawa bishiya, sai dai ta sa su hau, don shegen tsoro ne da ita. Suna saukowa kamar daga sama sai ga Malam Audu da gudu ya biyo su. Ai nan suka ruga da gudu suna tsere, shi ko cewa yake, "Yau na ga mayun yara masu kama da aljanu, ke kam Dija garejin yayanki zan je sai ya biya ni." Ganin sun yi mai nisa, shi kuma baya iya gudu sosai, sai ya haƙura akan zai je gurin yayanta, don ita ce shugabar su Meron. Daidai wani lungu suka tsaya, ganin ya daina bin su, da kanta Dija ta karɓo mangwaron da gwaibar ta raba musu, amma nata duk ya fi yawa, duk da sun san ba ta kyauta ba, haka nan suka yi haƙuri saboda sanin halinta. Sai a wannan lokacin ne kowa ta nufi gidansu. Dija na shiga gida ta ga ba kowa a tsakar gida, sai ta fara yi a hankali kar Inna ta ji shigowarta. Ai kuwa za ta shiga ɗakin kenan Inna ta fito bayi tana cewa, "Sarkin yawa sai yanzu?" Jiyowa ta ce, "Tun ɗazu na shigo fa kina bayi, kalli tun ɗazu fa na shigo kina bayi, ƙila kashi kike don na ma jima." "Ke dalla rufe min baki, uwarki ce kashin, ‘yar banzar yarinya kawai. Ni wuce ki bani wuri, kin tsare ni da ido." Jiyawa ta ta shige ɗaki ta ce, "Oho dai, ai gaskiya na faɗa." Alarm ɗin da ke bedside ne ya fara bugawa, alamar lokacin da aka yi setting ɗin shi yayi. Lokacin da aka yi setting ɗin shi yayi. Kwance yake kan bed ya rufe da blanket. Da ƙyar ya iya fito da hannun shi ya kashe alarm ɗin, ya ci gaba da barcin shi. Bayan 5 minutes alarm ɗin ya ƙara bugawa. Da ƙyar ya buɗe blanket ɗin ya fito. Masha Allah na ce, ganin wani handsome guy, kyakkyawan saurayi. Yana sanye da kayan bacci. Offing ɗin alarm ɗin ya yi, sannan ya shiga toilet ya wanka. Ya fito ya shirya cikin suit, sannan ya rataye rigar doctors a hannun shi. Ya yi kyau sosai. Ɗaukar briefcase ya yi tare da nufan downstairs. Cikin tafiyar ƙasaita ya sako a dining table Ya tarar da kowa suna breakfast. Ƙarasawa ya yi, momin shi ya fara gaisarwa, sannan ya gaishe da antin shi. Cikin sweet voice ta amsa mai. Nan wata yarinya 'yar kimanin shekaru 16 ta gaishe shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "How are you, Hanna?" Ta ce, "I'm fine." Tea kawai ya sha, ya miƙe tsaye yana duba wristwatch ɗin shi. Kallon shi momi ta yi ta ce, "Son, baka ci komai ba." Ya ce, "I'm okay, mommy." Antin shi ce ta ce, "Sauri kake yi ne haka, Ashraf?" Ya ce cikin shirin fita, "Yeah, Aunty Mira, I have patient. I don't want to be late." "Okay, bye," ta ce da shi. Fita ya yi tare da shiga wata mota mai shegen kyau. Straight hospital ya nufa. Yana zuwa, ba tare da wasting of time ba, ya fara duba patient ɗin shi. Bayan ya dawo office ne ya yi wasu aikin in the night. Bai dawo gida ba sai around 8 p.m. Yana zuwa ya tarar da Aunty Mira tana wani aiki a laptop. Ga Hanna tana assignment a gefe. Tana ganin shi ta ce, "Welcome back, ya Ashraf." "Hi, little," abin da ya iya cewa kenan. Ya yi ma Aunty Mira sallama ya haura upstairs. Yana zuwa bedroom ya yi wanka sannan ya fito. Miƙa ma Hanna chocolate and sweet ya yi. Aiko da murna ta karɓa tana godiya. Ɗaukar remote control ya yi ya canza tasha zuwa MBC Action. Ya ce, "Aunt, where is Mom?" Ta ce, "She is in her room." Ya ce, "Hope she is okay." "Yeah. Kawai ta kwanta ne," ta ce da shi. Girgiza kai kawai ya yi tare da ɗaukar wayan shi yana buga game. Rufe system ɗin Mira ta yi ta ce, "Won't you have your dinner?" Ɓata fuska ya kawai ya girgiza kai alamar a'a. Gidan da sabo, to ta saba da halin ƙanin nata. Don sam shi ba magana ta dame shi ba. Can ya miƙe tsaye ya nufi upstairs. Bedroom ɗin mommy ya nufa. Ganin TV ya yi ga wuta a kunne, sai ya kashe komai tare da ja mata blanket ya rufe ta. Rike gudun AC ya yi sannan ya rufe ƙofar. Bedroom ɗin shi ya nufa, wanda yana ɗan gaba da can da nasu. Yana zuwa ya ɗauko laptop ya hau duba wasu abubuwa. A falo ko har Hanna ta gama assignment ɗinta, sannan Mira ta ce su nufi bedroom su kwanta. Su nufi bedroom su kwanta, da yake kowa da bedroom ɗinta. Dija ce zaune a gaban wani yaro da ke tallan mangwaro. Ɗaukar mangwaron take yi, kowanne sai ta luguguyta. Duk ta gama matsa mai mangwaron. Can ta ɗauki guda uku ta miƙe tsaye tare da saitin hanyar gida ta ce mai, "Yaro, ka san yadda ake gudun barewa?" Girgiza kai yayi alamar bai sani ba. Nan ta ce, "To ka kalle ni, yanzu zan nuna maka." Ai nan ta ruga a guje, da sauri yaron ya bi bayanta tare da tiren tallan shi. Da gudu ta shigo gidan har tana ɗan buge Inna da ke tsakar gida. Ɗakin su ta nufa tare da kullo ƙofar. Salati Inna ta yi ganin wani yaro ya shigo ta ce, "Kai, lafiya? Mai ta yi maka?" Nan ya faɗa ma Inna. Cike da takaici ta ce, "Wannan fitsararriyar yarinya, Allah ya raba ni da ke in huta. Ai sai ki fito, ‘'yar banzan yarinya kawai." Leƙowa ta yi ta windon ɗakin ta ce, "Ba zan fito ba ɗin, salon ki buge ni ko, to na ƙi wayan." Inna za ta yi magana kenan sai ga Bilal ya shigo gidan. Ai nan Inna ta faɗa mai abin da Dija ta yi. Murmushi ya ce ma yaron, "Nawa ne kuɗinka?" Dija da ke leƙe ta windo ta ce, "₦10 ne fa kawai." Yaron ya ce, "Duk ta luguguyta mangwaron, kuma a gida duka za a yi min." Da sauri ta fito tana cewa, "Mai ƙarya ɗan wuta, yaushe na luguguyta mangwaron?" Yaron sai ɗan banzan ƙarya. Inna ta ce, "Kin ci gidanku, ai ke ce sarkin ƙaryar." Riƙe ƙugu ta ta ce, "Ba ruwanki da ni." Ehe. Nan ya fito da kuɗi ya siye duka tiren ɗin mangwaron, yana cewa, "Gashi nan sai ki yi ta sha." Ai ko tsalle ta ce, "Allah ya bar mu ni da kai, ke kuma Inna ki bar wani kallo na, ba sha za ki yi ba." Dariya ta yi ta ce, "Dama na ce zan sha ne, wannan ai sai ke a yi ta shiga bayi." Riƙo hannun yayan ta Dija ta yi ta ce, "Yayana, mu je ka bani abinci a baki." Ta ƙara cikin shagwaɓa. Taɓe baki Inna ta yi ta ce, "Oho dai, ke kika sani, ni wallahi na ƙosa ki yi aure in huta." Da sauri ta ce, "Wa ce miki zan yi aure? Ta lallai ma tsohuwar nan, wato in yi aure a raba ni da gidan nan ko? Yayana ya yi ta siyo mini tsire. Yayana ya yi ta siyo miki tsire ke kaɗai, to ba zan yi auren ba, ni da yayana kuma mutu ka raba. Ehe." Shi dai Bilal murmushi kawai yayi ya ce, "Ƙanwata, kar ki damu da maganar Inna, faɗa kawai take yi." Inna ta ce, "Ka bar wani kare ta, gaskiya dai na faɗa, don aure dole yarinya ta yi." A to, kuka Dija ta fashe da shi, lokaci ɗaya Bilal ya rikice ya ruɗe, riƙo hannunta ya fara aikin lallashinta, da ƙyar ta haƙura, ta yi shiru. Sweet da biskit ya ɗauko mata a ɗakin shi, don dama yana ajiye mata. Ai nan ta hau buɗewa tana ci, tana aika ma da Inna harara. Dija yarinya ce, ko in ce budurwa ce ‘yar kimanin shekaru 16. Kyakkyawa ce ta gaske, fara ce, tana da dimples a kumatunta. Idan ta yi dariya, Ga kuma fararen haƙoranta wanda suke a jere sai wushirya. Idan ta yi dariya sosai take yin kyau. Daga ita sai yayanta, sai Inna, wacce mahaifiyar babansu ce, wato kakarsu. Iyayensu sun rasu tun Dija na ƙarama. Bilal yayanta shine uwa da uba a gare ta. Yayanta yana son ta, yana ji da ita. Duk abin da take so shi yake mata, kuma duk abin da take so shi ma yana so. Duk abin da ta tsana to shi ma ya tsana. Yana kula da ita sosai, gashi ya shagwaɓa ta. Dija akwai ta da tsokanar mutane, ga ta da shegen tsoro, neman faɗa take yi sosai, haka kuma baya bari a duke ta, don ƙauyen suna girmama shi sosai, suna ƙaunar shi kuma suna shakkar shi. Duk abin da za a yi ma Dija baya yarda, don ko rigima ta yi da wasu sai dai ya ba da haƙuri, amma baya yarda a taɓa mai ƙanwar shi. Yana da wani gareji na gyaran mota da mashin, yana da wasu aminai guda biyu, Faiz da Kabir, suna tare a koda yaushe. Duka a garejin suke aiki, suna matuƙar girmama shi da ƙaunar junansu, kuma suna taya shi son ƙanwar shi. Duk ba su da aure, dukkansu za su yi shekaru 40, a cewar su suna jiran Bilal ya yi aure sai su yi, shi ko ya ce babu ranar yin auren shi, dama sun yi abinsu, amma sun ƙi yarda. Dija ta yi primary har zuwa secondary, zuwa JS2, gashi tana da ƙoƙari, kuma yayanta ke ƙarfafa mata gwiwan yi, don ya ce so yake ta zama lauya. To da yake tana son zama lauya ɗin sai ta dage, amma fa akwai ta da wasa. Mutane da yawa na mamakin irin ƙoƙarinta a makaranta, duk da ba ta jin magana ga tsokanar tsiya, amma Allah ya ba ta ƙwaƙwalwa. Haka kuma tana zuwa Islamiyya, tana ƙoƙari, sai dai wasa ya yi mata yawa. Haddar Ƙur'an ko tana ƙoƙari tana yi, duk da wannan rashin jin nata, hakan bai hana Bilal ganin rayuwarta ya inganta ba. Sosai ya dage gurin bata tarbiyya ta gari, in dai tsokanar mutane da rashin jin magana ne, ma shi ne kawai matsalarta, wanda yayanta yana ganin yarinta ce, idan ta ƙara girma za ta bari. Duk abin da ke faruwa, Inna ba ta jin daɗi, takan yi ƙorafi, to shi dai Bilal lallashinta yake da ba ta haƙuri, amma fa a bayan idon Dija sai ya goyi bayan Dija a gaban Inna, amma tana barin gurin zai ba Inna haƙuri. Dija kyakkyawa ce, shi yasa samarin ƙauyen ke son ta, don ta fi duk wata budurwa a ƙauyen kyau da tsafta da yin kwalliya. Samarin na son zuwa gurinta, amma suna tsoron yayanta. Duk wanda ya ce yana son ta, sai ta sa yayanta ya yi mai duka, don ita ta ce ba ta son ɗan ƙauye, ita ɗan birni ɗan gayu take so, mai tsafta, ba irin samarin ƙauyen ba. Dija akwai iya kwalliya, amma fa na 'yan ƙauye, don idan ta yi jagira da sa jan baki sai kun yi dariya. Lafta shi take yi, amma fa ita a dole ta yi kyau kenan. Sannan akwai ta da son yin girki, gashi kuma ba iyawa ta yi ba, amma yayanta ya koya mata dafa indomi, don wani lokacin siyowa yake yi ta dafa su ci abinsu. Inna dai ta ce Allah ya tsare ta ci taliyar 'yan China mai kama da tsutsa. Wannan kenan. Cike da tafiyar ƙasaita yake saukowa daga upstairs cikin shigar shi na doctors. Momi na zaune a falo tana kallon news. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita, yana gaishe ta cikin sanyin murya. Amsawa ta yi tana cewa, "Son, har ka fito? Hope you have your breakfast." Duba wristwatch ɗin shi ya yi tare da ɗaga mata kai. Hana ce ta fito cikin shirin zuwa school, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ce, "Mommy, I'm late. Uncle John yau sai ya dake ni." Cike da tausayin ‘yar tata ta ce, "Don't worry, my Hannah, bari brother ɗinki ya sauke ki a school." Miƙewa ya ce, "Oh mommy, I don't want to be late." Me ya hana ta tafi da Aunty Mira? Ta ce, "Sorry son, wai ba ta yi assignment ba sai yanzu take yi, and she is late. Please ka kai ta, she is your little sister." Hanyar waje ya ce, "Let's go, don't waste my time." Da gudu ta bi bayan shi har tana buge shi da zuwa shiga mota. Hararanta ya yi. 'Cause ya tsani irin rawar kanta da yadda take yi. Sunkuyar da kai ƙasa ta yi don ta san ta yi laifi. Sai da aka kai ta school sannan ya wuce hospital. Ashraf kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekaru 25, fari ne kyakkyawan gaske, fuskar shi na ɗauke da saje mai ban sha'awa. Mahaifinsu ya rasu da jimawa tun Hana tana ƙarama. Anty Mira ita ce babba, sai Ashraf, sai Hanan, wacce ake kira da Hana. Ya yi karatun shi ne a ƙasar waje, inda ya karatun shi na likita. Ya zama cikakken doctor wanda yanzu hospital na kanshi yake da shi. Ashraf yana da nutsuwa, gashi miskili ne. Zaman shi a ƙasar waje bai sa ya ɗauki mugayen halayyarsu ba, don baya shan giya Kuma mata ba sa gaban shi. Cause shi miskili ne, baya ba mata fuska, bare har su ce suna son shi. Baya son magana, haka kuma idan surutu yayi yawa, kan shi har ciwo yake. Yana da
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.